ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 1 miladiya ta 2018. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan mashhuri mai suna Muhammad ibn Abi Bakar ibn Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasin mu na 77 na wannan littafi, na 77 ko? Na'am. Akwai hadisin ƙarshe na babin da ya gabata wanda shine muka Ibn al-Qayyim ya rufe mana da shi, hadisin Talq ibn Habib, yake cewa wani mutum ya zo wajen Abu Darda radhiyallahu anhu, ya ce da shi: ya Abu Darda, qad ihtaraqa baituka, ya Abu Darda, gidanka ya ƙone. Faƙala, sai Abu Darda ya ce: mahtaraqa, bai ƙone ba, lam yakun Allahu li yaf'ala dhalika, ba zai yiwu Allah ya yi haka ba, li kalimatin sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda wasu kalmomi da na ji su daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man qalaha awwalan nahari lam tusibhu musibatun hatta yumsi. Kalmomin da idan mutum ya faɗe su a farkon yini, babu wata musiba da za ta same shi har yamma ta yi masa. Wa man qalaha akhiran nahari lam tusibhu musibatun hatta yusbih, wanda kuma ya faɗe su a ƙarshen yini, babu wata musiba da za ta same shi har gari ya waye masa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Shi Allah, kai ne ubangijina, babu abun bauta da gaskiya sai kai, gare ka na dogara, gare ka kadai na dogara. Wa anta rabbul arshil azim, kuma kai ne ubangijin al'arshin nan mai girma. Ma sha Allahu kana, abinda Allah ya so shi ke wakana, wa ma lam yasha lam yakun, abinda Allah bai ga dama ba ba zai wakana ba. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, babu dabara, babu wani ƙarfi sai tare da Allah al-ali al-azim, wanda yake maɗaukaki mai girma. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na san, na tabbatar, na yi yaƙinin cewa Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma lalle ilimin Allah ya kewaye komai. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin kaina, wa min sharri kulli dabbatin rabbi akhidhu bi nasiyatiha, daga sharrin kowace dabba ubangiji na ke riƙe da makwarkwadarta, wacce ubangiji na ke riƙe da makwarkwadarta. Inna rabbi ala siratul mustaqim, lalle ubangiji na yana bisa tafarki madaidaici. Ce rawahu Ibn Sunni fi Amal al-Yawm wal Layla, Ibn Sunni ya rawaito wannan hadisin a cikin littafin sa Amal al-Yawm wal Layla. Banda shi, Imam at-Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin sa Addu'a. Haka nan Abul Qasim at-Tamimi al-Asbahani ya fitar da shi a littafin sa At-Targhib والترهيب. البيهقي a cikin littafinsa Al-Asma' was Sifat da littafinsa Dalailun Nubuwa. Ibn al-Jawzi ya kawo shi a cikin Al-Ilal al-Mutanahiya, amma salsalar hadisin tana da rauni, kuma tana da rauni sosai, hadisi ne dha'ifun jiddan, saboda wanda ya ruwaito shi shine Al-Aghlab ibn Tamim, ya ruwaito shi daga Al-Hajjaj ibn Farafisa an Talq ibn Habib. Al-Aghlab ibn Tamim malamai sun soke shi ta fuskar ilimin hadisi, ta fuskar hadisi, kuma shine dalilin raunin wannan hadisi kamar da Ibn al-Jauzi ya ambata a cikin littafinsa Al-Ilal al-Mutanahiya. Al-Imam al-Bukhari gabaninsa Yahya ibn Ma'in Duk sun rauna da shi wannan mai ruwayar wannan hadisi, Al-Aghlab ibn Tamim. Saboda haka hadisi ne mai rauni, ba wanda za a dogara da shi ba ne. Sai al-faslu thani. To kafin mu shiga al-faslu thani, za mu yi ɗauraya ta hanyar mu bi hadisan da suka inganta a cikin wannan babi da wanda ba su inganta ba. Hadisin farko, hadisin Abu Huraira wanda mun gabatar da shi, hadisin Muslim, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, wanda ake yi safe da yamma, wanda ya inganta, hadisi sahih, shine hadisin Abu Huraira. Sai kuma hadisin Ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma Muslim ya rawaito shi. Shi ma amsaina wa amsal mulk lillah, shi ma safe da yamma, shi ma ya inganta. Sai kuma hadisin Abdullahi ibn Khubayb, Abdullahi ibn Khubayb wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta qul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwidhatan sau uku safe da yamma, shi ma ya tabbata. Sai hadisin Abu Huraira wanda Tirmidhi ya rawaito, Allahumma bika asbahna, shi ma safe da yamma, shi ma wanda ya tabbata. Sai hadisin Shaddad ibn Aus wanda Bukhari ya rawaito, shine hadisin Sayyidul Istighfar, shi ma wanda ya tabbata. Sai hadisin Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, Allahumma alim al-ghaib wash shahada, shi ma sabahan wa masa'an, safe da yamma, shi ma wanda ya tabbata. Sai kuma hadisin Uthman ibn Affan a wajen Tirmidhi, shi ma ya inganta. Sai hadisin Abdullahi ibn Amr ko Abdullahi Ibn Umar a cikin Sunan, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Shi a'a, ku dai yanzu wanda inganta nake ga muku ko? So in ka gana tsallake, ka tsallake mana. To wanda ka ji na ban faɗa ba, to ka sa shi a ɗaya ɓangaren. Wanda ba su inganta ba, akwai hadisin Sauban wanda Tirmizi ya ruwaito, amma a cikin bayanin mu mun ce akwai hadisin Al-Munaizir wanda ya zo ya ambaci safiya kadai ba yamma, wanda zai yi wadatarwa ga barinsa. Mun ambace shi a cikin bayaninmu. Saboda haka hadisin Sauban bai inganta ba, amma akwai makofinsa, sai dai shi makofin nasa ya ambaci safiya ne kadai, bai ambaci yamma ba. Akwai hadisin Anas cikin wanda ba su inganta ba. Akwai hadisin Anas wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito, Allahumma inni asbahtu ushiduka, shi ba bai inganta ba. Akwai hadisin Abdullahi ibn Ghannam wanda Allahumma ma asbaha bi min ni'matin har zuwa ƙarshe, shi ba bai inganta ba. Sai hadisin Abu Darda wanda yanzu muka kama karanta shi, hadisin Talq ibn Habib cewa ja'a rajulun ila Abi Darda, shine hadisin Abu Darda, shi ma bai inganta ba. Akwai hadisai waɗanda sun zo da abin da shi ma ake faɗa ko dai da safe ko da safe da yamma ko kuma da abin nan da safe, wanda bai ambace su a nan ba. Za mu ambace wasu daga ciki, kamar zawa'id ne za ka yi ƙarawa a cikin babin wanda Ibn Qayyim bai ambato su ba, saboda babin yana da faɗi. Wannan babin yana da faɗi sosai. Akwai hadisin Abu Dawud wanda salsalarsa hasan mai kyau ce. Hadisin Abu Dawud wanda ya ruwaito shi daga Abu Malik al-Ash'ari, ina jin cikin sharhin mu mun ambace shi lokacin da muka yi sharhin idza asbaha ahadukum falyaqul asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin, allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Sannan idan ya kai idan yamma ma ya faɗi haka. Wannan yana cikin Sunan Abi Dawud, haka nan kuma Tabarani ya fitar da shi a cikin littafansa biyu, Al-Mu'jam al-Kabir da kuma Musnad ash-Shamiyyin. Hadisi ne tabbatacce. Akwai hadisin Abu Ayyash az-Zuraqi wanda Abu Dawud shi ma ya rawaito shi da Ibn Majah da Nasa'i a cikin Al-Amal Amal Yawm wal Layla, ko kace a cikin As-Sunan al-Kubra, da kuma Imam Ahmad a cikin Musnad da salsala ingantacciya. Yana cewa Abu Ayyash az-Zuraqi yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man qala hina yusbihu, wanda da ya wayi gari ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kana lahu idla raqabatin min waladi Isma'il, wa hutta anhu 10 khati'atin wa rufi'a lahu 10 darajat Wa kana fi hirzin min ash-shaytani hatta yumsi, wa idha amsa fa mithlu dhalika hatta yusbih. Hadisin shi ba akwai makamancinsa, hadisin Abu Hurairah da ya gabata, amma wanda ya zo da ainihin fadar wani lada ko wani sakamako na wanda ya yi wannan tasbihi. Ana iya bi a cikin karatun daga baya a nutse sai ka rubuta, tunda ana ɗaukan karatun, ba lalle ka iya bi na yanzu ba. To wannan shine hadisi na biyu, shi ma za ka iya kara shi a cikin abin. Akwai hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, hadisi ne hasan da Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin Amal al-Yawm wal Layla, Ibn Sunni almajirinsa a cikin shi ma Amal al-Yawm wal Layla, Ibn al-Arabi a cikin Al-Mu'jam, Mu'jam shuyukhihi, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala fi yawmin mi'atay marra, yani mi'atan idza asbaha wa mi'atan idza amsa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, lam yasbiq ahadun kana qablahu wa la yudriku ahadun kana ba'dahu illa man amila afdala min amalihi. Hadisi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisi Abdullahi ibn Amr ibn al-As shine an abihi an jaddihi, jaddihi din shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda a yini ya faɗi abinda zai zo nan gaba sau 200, wato 100 da safe 100 da yamma, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu. Akwai ƙarin yuhyi wa yumitu a wannan ruwaya, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya faɗi wannan, manzo Allah ya ce lam yasbiqu ahadun kana qablahu, babu wani a gabaninsa da zai wuce shi, wala yudriku ahadun kana ba'dahu, babu wani da zai zo nan gaba a gabansa ya wuce shi, illa man amila afdala min amalihi, sai dai wanda yayi wanda aikin da ya fi nashi, to shine zai iya wuce shi. Wannan hadisi ne shi ma hasan, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana shi a cikin Silsilar Ahadith Sahiha ba ta 2762. Akwai hadisin Abdurrahman ibn Abza, shi ma yana cikin Al'amal al-Yawm wal Layla na Nasa'i da kuma na almajirinsa Ibn Sunni da kuma Ad-Darimi a cikin Sunan, sai kuma At-Tabarani a cikin Addu'a da Musannaf na Ibn Abi Shayba. Yana cewa kana yu'allimuna Ibn Abza, Abdurrahman ibn Abza yana cewa kana yu'allimuna, ay kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna idza asbaha ahaduna an yaqula asbahna ala fitrati al-islam wa kalimati al-islam wa dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu ɗayan mu ya faɗi haka, wato ya faɗa idan gari ya waye, idan safiya ta yi na safe ne kaɗai. Yana cewa asbahna ala fitratil islam, mun wayi gari akan fitra, wato halitta lafiyayyar halitta ta musulunci, wa kalimatul islam, da kalma ta musulunci, wa dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da addinin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa millati abina Ibrahim, da kuma addinin annabi babanmu Ibrahim, hanifan musliman, wanda ya karkace wa kowace barna, musliman ko musulmi mai miƙa wuya, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba. Wannan shi ma hadisi ne sahihi, Sheikh Nasiruddin Albani ya sahaha shi a cikin silsilar ahadisu sahiha. Akwai hadisin Anas shi ma wanda Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunan, da Al-Bazzar a cikin littafinsa Al-Musnad, da salsala mai inganci. Hakanan Al-Hakim ya fitar da shi ya inganta shi ala shart ash-shaykhain. Albani ya hassana shi a cikin littafin At-Targhib wat Tarhib, Sahih at-Targhib wat Tarhib. Yake cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam li Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatima yassa, ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bihi, me zai hana ki ji wasiyar da zan miki? Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yassa Fatima radiyallahu anha, an taquli idza asbahti wa idza amsayti, in da safe ki ce kuma da yamma ma ki ce, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn.
Shi ma wannan zikiri ne na safiya da yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatima radiyallahu anha, me zai hana ki saurari abin da zan miki wasiya da shi? Ki ce idan gari ya waye ko kai yamma, ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya tsayayye da zatinsa, bi rahmatika astaghis, da rahmaka nake neman agaji, aslih li sha'ni kullahu, ka sa gyara min al'amura na dukansa, al'amari na dukansa, wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka barni da kaina daidai da kiftawar ido. To wannan shi ma ya inganta. Waɗannan ƙari ne akan wanda Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin wannan babi. Saboda haka mutum bai yi wannan ba yayi wannan, ko kuma mutum ya yi wannan yayi wannan. A'a. O wannan za mu zo abin da ake faɗa a kiran sallah, za ka ji wannan insha Allah. الفصل الثاني، fasali na biyu, fi azkarin naumi, bayani ko kuma akan zikirran bacci. Fi sahihaini, ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, an Huzaifata qala, daga Huzaifata radiyallahu anhu ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yanam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya bacci, qala, sai ya ce, bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake mutuwa na rayu. Wa idza istayqadha min manamihi, idan kuma ya farka daga baccinsa, qala, sai ya ce, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Godiya ta tabbata, godiya da kirari da yabo su tabbata ga Allah wanda ya raya mu bayan mutuwar mu ko bayan ya kashe mu, wa ilaihi an-nushur, kuma gare shi makoma take. Annawm, bacci, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi lokuta daban-daban wanda dan adam yake rayuwa a ciki, yayi dare, yayi rana. Kowanne daga cikin waɗannan lokuta ɗan adam yana buƙatarsa. In aka bar ɗaya ba a ba ɗaya, to da ɗan adam da sauran halittu da Allah subhanahu wata'ala ya za su iya halaka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da waɗannan yanayi guda biyu saboda rayuwar ɗan adam da sauran halittu da Allah subhanahu wata'ala ya aje a bayan ƙasa su tafi daidai. Wannan yana daga cikin ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wa bayansa, wadda kuma ni'ima ce mai maimaituwa. Bayan haka ni'ima ce kuma gamammiya, wadda kowa da kowa yana cikinta, bai ware wasu bai, ya ni'imta su da ita ya hana wasu. Kowa ya ni'imta su da su, kuma banda shi babu wani wanda zai iya baka wannan ni'imar. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Ubangiji ya ce kace, qul, kace, ara'aytum, ku bani labari, me kuka gani, in ja'ala Allahu alaikum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati, da Allah ya sanya muku dare wato ya zama da koyaushe har abada har zuwa tashin alkiyama. Man ilahun ghairu Allah yatikum bi diya, banda Allah wani abun bauta ne zai iya kawo muku haske? Babu shi. Lace afala tasma'un, ba za ku ji wannan ba, ba za ku ji wannan hujja da Ubangiji yake gaya muku ba na kuɗe tashi da bauta ku yi masa godiya? Sai ce ku kuma ku gaya mun, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati, idan Allah ya sanya muku yini rana wato ta zan dindindin har zuwa tashi alkiyama, man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fihi, waye ba Allah ba zai kawo muku dare wanda za ku nutsu ku huta a cikin sa? Afala tubsirun, yanzu ba ku gani? Waye yake kawo muku rana da kuke yin hada-hada ku ga abubuwa a fili in ba Allah ba? Shi yake muku. Cewa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Kuma saboda rahamar sa ne Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku dare da rana domin ku nutsu a cikin dare kuma ku nemi abincin ku da rana. Wala Allah ko kwayi wa Allah godiya. Sanya wa ɗan adam dare da zai kwanta a ciki ya huta ni'ima ce babba, saboda maimaituwa da take yau da gobe yasa ɗan adam ba ma ya tuna cewa ni'ima ce, saboda abu ne da yana ganin shi ya zama routine.
In dare yayi gari ya waye, in dare yayi gari ya waye, amma ya manta cewa ni'ima ce ta Ubangiji. Huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Ubangiji ce shine Allah wanda ya sanya muku dare domin ku huta a cikin sa, sannan ya sanya muku rana ta zama mai haske domin ku ga abubuwa a cikin su. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. La cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke kasa kunne su saurari abin da Allah ke gaya musu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa alam yarau anna ja'alna al-laila litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Ashe ba su ga cewa mu muka sanya dare dan su nutsu a cikin sa ba, su huta su samu nutsuwa a cikin sa. Wan nahara mubsira, muka sanya musu yini ya zama haske da za su ga abubuwa suke gudanarwa a cikinsa. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle cikin wannan akwai ayoyi amma ga mutanen da suke imani. Wanda ba mu'mini ba baya hango waɗannan ayoyi da suke cikin waɗannan yanayi guda biyu da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa. Hakanan Allah subhanahu wataala yana cewa Allahu allazi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi wan-nahara mubsira inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah subhanahu wataala ya ce Allah shine wanda ya sanya muku dare don ku nutsu a cikinsa, wannan hara mubsira, ya sanya muku yini kuma ya zama haske da za ku ga abubuwa a cikinsa. Allah ce inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nas, lalle Allah mai falala ne ga mutane, walakin aktharan nasi la yashkurun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa godewa, ba sa ganin waɗannan ayoyi na Ubangiji su ga ni'ima ce Ubangiji ya musu da ya sa musu dare suke hutawa a ciki, ba sa gani balle har su yi wa Allah godiya ta hanyar yi masa biyayya da barin abin da ya hana su, saboda haka suke yin abin da suka ga dama. Ubangiji ya sanya bacci ya zama hutu, waja'alna nawmakum subata, ce mun sanya bacci ya zama hutu gare ku. Ba za ka san ni'imar ce ba sai ran da Allah subhanahu wataala ya jarrabu mutum ya hana masa bacci. To duk inda ake zuwa neman magani zaka gan shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke maka bacci a kwana ɗaya, kwana biyu, uku, to shikenan kullum kana neman magunguna a wajen likitoci ka samu ka ɗan gyangyaɗa. Saboda mai saboda lokacin da kake samun baccin baka tunanin ni'imar da kake ciki. Amma ran da ka sa Allah ya jarrabu mutum da wannan rashin baccin, to a lokacin ne zai fahimci ashe ba ƙaramin ni'ima bace. Idan ya kwanta ya ga duk sanda yake son bacci ya ga ya zo masa, in ya kwakwalwarsa ta huta ya tashi. Domin daman bacci yana zuwa ne yayin da jiki ya gaji, ƙwaƙwalwa ma ta gaji. Saboda yadda jiki yake aiki haka ƙwaƙwalwa ɗan adam take aiki. Dukkan wani motsi da ɗan adam yake yi da ƙafarsa da hannunsa da duk wani gaba ta jikinsa, ƙwaƙwalwa ce take wannan aikin. Saboda haka tana buƙatar hutu, tana buƙatar hutu. Wani lokaci in ma bai bata ba, ita za ta nemi fusgar hutun da kanta. Shi yasa ga mutum yana gyangyaɗi ba tare da ya shirya yi baccin ba, amma saboda ƙwaƙwalwar ta gaji to za ta nemi bawa kanta bacci. Sannan ya kwanta ya yi bacci, yayin da ta gama hutawa kuma sai ya farka. Ubangiji ya yi wannan domin ya sanya ɗan adam ya zama da kowace cikin aiki mai ma'ana. Don ƙwaƙwalwa ta samu matsala, to ayyuka na ɗan adam za su zama a rikirkice, domin babu abin da yake yiwa idan babu cikakken hankali, babu tamamul idrak. To ba za a samu tamamul idrak ba sai idan ya kasance ƙwaƙwalwa tana samun hutu. Shi yasa idan mutum yana jin bacci sai ta abubuwa ma wani abin bai san yayi ba. To inda a ce babu baccin, ƙwaƙwalwa za ta samu matsala, to komai ɗan adam zai tsaya. Shi yasa lokacin da ɗan adam yayi bacci, duk wani motsinsa abin na jikinsa yakan dakata, sai wanda ya zama dole ne a same shi. Saboda mai saboda kwakwalwar ta huta. A lokacin idansa zai daina gani, amma jinsa Ubangiji subhanahu wataala yana bar hasatu sam'i tana aiki, saboda ta nan ne za a tashe shi. Idan mai bacci yana bacci, duk abin da zai gitta baya ganin sa, amma kuma jinsa zai zama a buɗe yake. Saboda dan ne in ɗanka yana bacci ko matarka tana bacci, da ka kira sunanta, kiran zai faɗa kunnanta, za ta tashi. To da a ce shi ma kunnan an toshe shi, to.
To sai zama da kuma mutum dindin, babu abin da zai tashe shi, kwaramniya da wani ba ta tashe shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ba mu labarin Ashabul Kahfi sai ya ce wa darabna ala adhanihim, wa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Saboda Allah sai bigi kunnan, sai jin nasu ya ɗauke. Saboda duk wani kwaramniya da take faruwa a wajen kogon ba su ji ta ba. Ba don haka ba da hayaniyar kuraye da zakunkuna da mutane da waye da masu fashe-fashe, wataƙila akwai masu zuwa su yi fashe-fashe a ƙofar kogon nasu, ba nesa yake da gari ba, ko sai yake da gari, amma saboda rahamar Ubangiji da suturarsa ya sa tsawon shekarun wannan ba a iya samun wani waje ya iya sanin akwai mutane a ciki suna bacci ba. To Allah sai ya rufe kunnan saboda kada ma wani abu ya tashe su. Saboda ka hasas sama ita ce take zama wato tare da ɗan adam lokacin yake, amma idan sa sauran gaɓoɓinsa duk za su yi abin nan. Saboda haka ko motsi yayi to motsi ne la iradi, ba wanda shi ya sa kanshi ba, inda yana cikin bacci sai dai ya yi shi ba tare da ya sani ba. To wannan duk ni'ima ce ta Ubangiji, aya ce daga cikin ayoyinsa, kuma sirri ne daga cikin sirrinsa da ya bar wa kansa sani, wanda har zuwa yanzu ɗan adam ba zai iya faɗa maka mahiyatun naumi ba a haƙiƙanin menene. Falasifa a baya can sun yi ta ƙoƙarin su gano meye mahiyatun naum, mahiyatun ru'ya, kamar ibn abin nan al-Kindi, Ishaq al-Kindi yana da littafi Mahiyatun Naumi war Ru'ya cikin rasail ɗinsa falsafiya. To amma duk kama kama ne, amma ba za ka iya sanin bacci ya yake zuwa mutum ba, ya yake tafiya. To wannan sirri ne daga cikin sirrukan Ubangiji. To Ubangiji yana kiran, yana jawo hankalin ɗan adam cewa wannan wata aya ce tashi babba da take nuna kaɗaitakarsa, take nuna cikakkiyar ƙudurarsa da cikakken ikonsa. Ga ta tare ɗan adam kullum tana maimaituwa, amma ɗan adam ya gafala, baya ɗaukan izina daga gare ta, baya ɗaukan izina daga gare ta. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake a cikin Alqur'ani yake tuna mana da wannan ni'ima, wallazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Shine wanda yake karɓar rayukanku bil-laili da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, kuma yana sana abin da kuka aikata da rana. Ubangiji yake muku wannan. Haka Allah subhanahu wataala shine wanda yake sanya wa mutum bacci, kuma shine yake cire masa bacci. To wannan babi zai yi magana akan abin da ɗan adam musamman musulmi zai faɗa yayin da ya yi bacci, wato ya samu wannan ni'ima ta bacci ya farka. Wannan shi yake bambance rayuwar musulmi da wanda yake arne da bai san me yake yi ba a rayuwarsa. Saboda haka shi ko meye nashi yana haɗe da ubangijinsa. Ati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ce da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata na Allah ne. Saboda haka kowane yanayi yake ciki to baya manta da cewa yana tare da ubangijinsa ne kuma yana cikin bautar ubangijinsa ne. Saboda haka hatta bacci idan mutum ya zai yi da in ya tashi akwai abin da ya kamata ya faɗa a matsayin shi na musulmi. Ya ce wa fi sahihain, ya zo a cikin sahihain an Huzaifata, daga Huzaifa. Alal haƙiƙa hadisin da zai kawo baya cikin sahihain, an baya cikin Sahih Muslim an Huzaifa. Sahih Bukhari, Bukhari shi ya rawaito shi an Huzaifa. Imam al-Bukhari shi ya kawo shi an Huzaifa, amma Imam Muslim ya kawo shi ta hadisin Albara ibn Azib. A wurin Muslim ya zo ta hadisin Albara ibn Azib, ba hadisin Huzaifa ba. Hadisin Huzaifa ya zo a cikin Sahih Bukhari, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, ya zo a cikin littafai da dama, Ibn Hibban, Al-Baihaqi a cikin Al-Asma' was Sifat da littafinsa Ad-Da'awat da littafinsa Al-Adab, Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Adab da littafinsa Al-Musannaf, Abu Dawud, Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Jami', ya kuma fitar da shi a cikin Ash-Shama'il. Ibn Majah shi ma ya fitar da shi a cikin littafinsa Sunan. Shi hadisin Huzaifa yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wahamin ya samo asali ne daga asalin da shi Ibn al-Qayyim ya ɗauko littafin, shine al-Kalim at-Tayyib na malamin sa Ibn Taymiyyah. Shi ya kawo shi ce fi sahihaini, shi kuma da ya tashi ɗauka ya kawai shi ma sai ya maimaita kuskuren da aka samu. Hadisin Huzaifa ne. Qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yanama qala bismika allahumma amutu wa ahya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi bacci Yakan ce bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake rayuwa kuma nake mutuwa. Sunan Allah shine Allah din. Akwai falsa, akwai rigingimu na ba ahlul kalam, hal ismu huwa al-musamma aw huwa ainul musamma aw ghairul musamma. To amma a nan bismika din ana nufin shi Allah din. Sunayen Allah da sifofinsa duk shi ne, ba wani abu suna daban Allah daban. Shi yasa aka ce sabbi hisma rabbikal a'la, sabbi hisma rabbika, ka tsarkake sunan Ubangiji. Ana nufin sabbi rabbaka shine dai isma rabbika din, kama ce sabbi rabbaka al'a'la, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Bismika Allahumma, da sunanka ya Allah, amutu wa ahya, nake mutuwa nake kuma rayuwa. Mutuwa ana nufin bacci, wanda muka ce al-mautu an-nawmu akhul maut. Bacci dan uwan mutuwa ne, saboda yar karamar mutuwa ce kafin babban, domin ta zama aya ga mutane su yarda cewa Allah subhanahu wataala kamar yadda yake kashe mamaci haka ne zai raya shi, yadda yake karɓar wato a baccinsa ya cire masa rai, domin ar-ruh wanda take tare da ɗan adam tana rabuwa da shi. Akwai rabuwar da take nufin wato rabuwar da ta fita daga jikinsa, amma ba wai ta rabu da shi ya kasa numfashi ba. Rabuwa ce wacce take hana shi tamyizi, ya iya gane abubuwa yadda suke, shine bacci. Shine rabuwa ce ta zahiri. Akwai kuma rabuwa ta batini, ita ce gaba ɗaya ya rabu da shi bi haisu fariquhu at-tanaffus, gaba ɗaya nishin sa ma zai tsaya, zuciyarsa za ta tsaya. To Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut thumma yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah subhanahu wataala shi yake karɓar rai hina mautiha, lokacin mutuwarta, wallati lam tamut fi manamiha, da wacce bata mutu ba lokacin baccinta. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, sai Allah ya riƙe wacce ya riga hukunta mata mutuwa, Allah sai ya riƙe ta. Wa yursilu al-ukhra, da sako ɗayar kuma wanda bai yanke mata hukuncin mutuwa ba. Saboda haka mutum na iya kwanta bacci shi kina a ce daga kwanciyar shi bacci bai tashi ba, Allah ya riƙe ran. To ran nashi yakan, ruhinsa yakan fita, amma ba fita gaba ɗaya, fita ta hana jiki ya daina tamyizi, ya daina bambance abubuwa yadda suke. Idan kuma Allah ya so karɓar ransa, to sai gaba ɗaya ruhin ya fita daga jikinsa duka. Saboda haka sai ya zama na jikinsa gaba ɗaya ya zama ba motsi gaba ɗaya. Saboda haka kun ga Allah subhanahu wataala ya kira mutuwa alwafat, ya kira wata kuma almaut. Allah ya kira mutuwa abin da ya kira bacci almaut, ya kira bacci alwafat, ya kira shi kuma almaut. Allahumma amutu wa ahya, amutu ay anamu, da sunanka ya Ubangiji nake mutuwa, ma'ana nake bacci, wa ahya kuma nake farkawa. Farkawa bacci kuma a kira ta rayuwa, don dukkaninsu misali ne na mutuwa da rayuwa bayan mutuwa, wanda wani ɗan adam ɗin saboda bijirewa ubangijinsa da ƙaryata ayoyin Allah da annabawansa yake cewa babu mutuwa, babu rayuwa bayan mutuwa. Ya yarda dai babu shi da aka yi shi, to amma kuma bai da cewa wanda ya yi shi babu daga babu ba zai iya tayar da shi daga mutuwa, domin wanda ya yi shi daga babu, shi yinsa daga babu a hankalci ai ya kamata ya fi wuya akan a ce daman akwai shi kawai sake abin nan. Yanzu a zo a ce kawai mutum ba baka san wani abu mota ba, a ce a so ka kera mota, ba za ka iya ba. Amma aka baka ita aka kashe ta, a ce ka tashe ta, ga kanukanan da yawa suna tasar tsofaffin motoci. Amma da za ka ce zo ka kera mun mota sabuwa dal, ba zai iya ba. Don me? Don ya fi wahala. Amma kuma zai iya tashin wata matacciyar mota ka ganta ana yawo da ita a titi tana mutuwa akan titi. To tashin ya abin nan, tashin ya fi sauƙi a wannan a hankalce kenan, amma a gurin Allah duk ɗaya ne. Babu wani abin da ya fi wahala da wanda ya fi sauƙi a gurin Allah. Da tashin da halittar da sake halittar duk abu ɗaya ne a gurinsa, duk kun fa yakun ne. Wa idza stayqadha min manamihi qala, haka nan in ya farka daga baccinsa, haka nan idan ya farka daga baccinsa zai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Yabo da sun tabbata ga Allah wanda ya tashe mu bayan mutuwar mu, bayan ya kashe mu. Wa ilaihi nushur, kuma makoma Gaba ɗaya zuwa gare shi take. Kaga cewa wa ilaihin nushur yana fassara maka cewa ashe mutuwa da abin nan, bacci da farkawa bayan bacci yana nuna wato mutuwa da tashi bayan mutuwa. Shi yasa annushur shine tashi domin hisabi a gaban Allah subhanahu wataala. To bacci zai faɗi wannan domin kullum baccinsa yana tuna masa ranar mutuwarsa, da kuma farkawarsa tana tuna masa ranar da zai tashi gaban Allah subhanahu wataala ya masa hisabi bisa ga abin da ya aikata. Cewa fi sahihaini aidan, haka nan ya zo cikin sahihain, an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi, awa ila firashi, awa allazim, akan ce awa, akan ce awa idan ya kasance lazim ne, fi alfi'lul lazim wanda baya buƙatar maf'ul. Akwai awahu, kaga wannan fi'ili ne muta'addi, to shi wannan baya zuwa sai awahu, sai dai mamdud, baya zuwa maksur. Amma awa allazim ya'ti maksuran wa ya'ti mamdudan. Sai ce sa'awi ila aljabal, kaga awa ce, sa'awi ila aljabal yasimuni min alma. Saboda haka awa ka ce awa ka ce awa, dan na ji suna gyara maka, suna so sai sun dawo da kai yadda yake rubuce. Wannan awa ne allazim, awa ila firashihi. Saboda haka ya halatta ya zama awa, ya halatta ya zama awa. Kana idza awa ila firashihi kulla lailatin, ya kasance idan ya tafi gurin kwanciyarsa, wato ya kwanta akan shimfidarsa. A wata ruwayar akhadha madja'ahu, in ya kwanta a shimfidarsa ya ja bargonsa ya rufa, in lokacin rufa ne ya kintsu, jama'a kaffaihi, yakan haɗa hannayensa duka biyu, wato ya haɗa hannayensa biyu guri guda, summa wato ya buɗe su su kalli fuskarsa, summa nafatha fihi ma, sannan yayi tofi a cikinsu, ya qara'u fihi ma, yana karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas, yana karanta waɗannan surori guda uku a tafin hannunsa. Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, sannan kuma ya shafi abin da yake iya shafa na daga jikinsa. Yabda'u bihima ala ra'sihi, zai faro da su ta kansa, wa wajhihi, da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da gabansa, wato gaban jikinsa. Yaf'alu dhalika thalatha marrat, zai yi haka har sau uku. Wani hadisin kamar yadda ya ce Imam al-Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai dai lafazin da ya kawo a nan, lafazin cewa idan ya tafi kwanciya ko ya zai bacci, a wurin Bukhari kawai yake. Muslim babu lafazin bacci a cikin ruwayarsa. A ruwayar Muslim, kana idza ishtaka yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidhat wa yanfusu, babu maganar bacci kowane dare. Saboda babu mahallu shahid a cikin ruwayar Muslim. An fahimta? A ruwayar Imam al-Bukhari ke da ɗauke da mahallin shahid, amma asalin hadisin akwai shi a cikin sahihai. An gane ko? A hadisin shi ma za mu ga yana faɗar abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi ne kuma yake lazimta lokacin da ya zo kwanciya. Wani hadisi ne tabbatacce wanda ya zo a cikin littattafai da dama. Sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana karanta wato yana karanta waɗannan surori guda uku lokacin da ya zo kwanciya. Yana ce mana jama'a kaffaihi, yana haɗa hannayensa biyu, thumma nafasa fihi ma, sannan yayi tofi a cikin su. Haka yake a wannan ruwayar, jama'a kaffaihi thumma nafasa fihi ma, sai ya haɗa kan sannan ya tofi. Yaqra'u fihi ma, kaga yaqra'u ko fa qara'a fihi ma, ban san ya yake a naku ba. Eh, fa qara'a, a yadda na gan shi a cikin Sahih Bukhari fa qara'a, ba yaqra'u ba. Anan yaqra'u ne, amma a cikin nuskar Sahih Bukhari da na koma fa qara'a ne bil fa. Thumma nafatha fihi ma fa qara'a fihi ma. To fa qara'a fa'un ce tana iya yiwa thumma nafatha fihi ma lamma arada an yaqra'a, ko falamma arada an yaqra'a fihi ma, aw falamma qara'a fihi ma nafatha fihi ma, lokacin da annabi yayi karatun ya tofa. Wato riwayar a nan tana nuna kamar ya tofa sannan yayi karatun, duk da cewa yaqra'u zai zama Ba zai zama ba da wannan ma'ana ba, don aka ce ya qara'u fihima, ma'ana lokacin da yake tofawa lokacin yake karatun, zai zama hal ne, ma'ana yana tofawa hala kaunihi ya qara'u fihima, lokacin da yake karatun in ya qara'u ne. To amma cikin nuskar Bukhari faqara ne, an gane ko? To muka ce faqara fihima, ya karanta, kaga kenan ya tofa sannan ya karanta. Akwai wasu ruwayoyin da suka zo wanda kamar lafazin a wajen Bukhari, a wajen Ibn Hibban cewa wa jama'a khaffaihi thumma nafatha fihi ma thumma qara'a. A ruwayar Ibn Hibban, fa jama'a kaffaihi, sai ya haɗa hannayensa biyu, thumma nafatha fihi ma, sannan sai ya tofi cikin su, thumma qara'a, sannan ya karanta. Kaga zahiri yana nuna yayi tofi sannan ya karatu, tunda thumma tana nufin tartib, inda duk summa ta zo da larabci tana nufin ɗaya ya zo bayan ɗaya. Ta ce ja'a fulan summa fulan summa fulan, ba daidai take da wawun ba ko fa'un, wanda ba lalle tana nuna ta'kib ba, ba lalle tana nuna tartib ba kai. Amma in summa ta zo to tana nuna wannan ya zo ne bayan wannan. To a ruwayar Ibnu Hibban, a lafazin Ibnu Hibban, jama'a kaffaihi thumma nafatha fihima thumma qara'a. A ruwayar Imam Ahmad a cikin Musnad ya rawaito wannan hadisi na Aisha, sai ta zo fayanfusu fihima, sai ya tofi a cikin su, thumma yaqra'u. Kaga shi ma ya zo da thumma yaqra'u, kaga ya nuna cewa tofin ya riga sannan karatun. A ruwayar Yunus ibn Yazid al-Aili a cikin Sahih al-Bukhari, waccan wadda muka karanta ruwayar Aqil ce. Akwai ruwayar Yunus ibn Yazid al-Aili an az-Zuhri an Urwa an Aisha, cewa yake yi nafasa fi kaffaihi bi qul huwallahu ahad wa bil mu'awwidhatayn jami'an thumma yamsahu bihima wajhahu. An ga anan ya abin ya canza, nafasa fi kaffaihi bi qul huwallahu ahad, ya tofa da bil mu'awwidhatayn jami'an, kaga yana karanta su kenan yana tofawa, thumma yamsahu bihima wajhahu, sannan ya shafa fuskar sa da su. An gane? Saboda haka zamu ga sigar ta zo daban-daban. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar sahiha shi ya fi karkata zuwa ga abinda zahirin lafazin ruwayar Bukhari, ruwayar abin nan Aqil da ruwayar Ibn Hibban da ruwayar da take cikin Musnad da take nuna cewa sai an yi tofin sannan a yi karatun. Duk da cewa wannan ya saba abinda sauran malamai a gabanin suka fahimta na cewa sai an karanta sai a tofa saboda a samu albarkar da abin da shi yana ganin babu wani talazumi tsakanin samun albarka da tofawar. Ke cewa saboda akwai hadisai da suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafa mara lafiya sai da ya shafa sannan ya masa addu'ar, ba addu'ar ya bai shafa masa, sai da ya shafa shi sannan ya masa addu'a, ya kawo irin waɗannan. Ce to kaga babu bambanci tsakanin wannan da wancan. Saboda shi yana ganin sai an fara yin abin nan, sai an fara tofawar sannan sai a karanta sannan kuma sai a shafa. Wannan shine abin da ya fahimta. Abin yana da al'amru fihi sa'a, akwai yalwa cikin abin, in wannan kai, in wannan kai, kowanne lafazin akwai wanda ya zo wanda zai iya ɗaukan wannan ma'anar insha Allah. Al'amru wasi', abin yana da yalwa. A to bai sunnar ba kuma kawai karanta baka shafa ba, baka shafa a jikin ba, a to wani abu da aka kai zo da shi ana cewa ya shafa, ya shafa, har aka faɗi yadda kai ka shafa ɗin. Waɗannan surori guda uku surori ne waɗanda suke da falala sosai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana falalar waɗannan surori guda uku, qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Akwai hadisin an-Nasa'i, hadisin Uqbah ibn Amir, wanda yake cewa taba'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa rakibun فوضعت يدي على قدمه فقلت يا رسول الله أقرئني أو أقرئني يا رسول الله سورة هود وسورة يوسف. Yace ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan abin hawa, Sai je bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dora hannayensa akan digadigan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kan abin hawansa. Sai yake cewa, ya Rasulullahi, ka karanta mun, ka karantar da ni suratu Hud da suratu Yusuf. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa, alam taqra ablagha, amma qara'ta ablagha shay'an minhuma? Baka karanta abin da yafi wannan ba? Shine sai ce da shi, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Tarwa qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda ya umarce shi cewa ya karanta wannan, su suna da kunshe da abin da yafi wanda yake tambaya a gaya masa. Haka nan a cikin Musnad Imam Ahmad, a hadisin Uqba ibn Amir, shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da shi, ya Uqba, ya Uqba ibn Amir, ala uallimuka suwaran ma unzilat, amma ala uallimuka suwaran ma unzilat fi at-taurati wala fi az-zaburi wala fi al-injili wala fi al-furqani mithluhunna? Bana sanar da kai karanta maka surorin da Alqur'ani, abin at-taura da zabura da Alqur'ani ba a saukar da ire-iren su ba? Uqba ya ce, bala ya Rasulullah, ina so a gaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masa waɗannan surori guda uku, qul huwallahu ahad da kuma qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da kuma qul a'udhu birabbin nas. Ce waɗannan surori ba a saukar da cikin Alqur'ani ko at-taura ko zabura ko Linjila surorin da suka fi su ba. A hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Akwai hadisin Uqba, hadisin Ibnu Abis, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ala ukhbiruka bi afdali ma ta'awwadha bihi almuta'awwidhun? Qala bala. Qala qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Ce bana sanar da kai mafi falalar abin da masu neman tsari suka nemi tsarin Allah da shi ba? Shine qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Akwai hadisin al-Tabarani a cikin al-Mu'jam as-Saghir da Abu Nu'aym a cikin Akhbaru Asbahan, hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, sai kunama ta harbe shi. Sai yake cewa bayan ya gama sallah, sai yake cewa, la'anallahu al-aqrab, lam tada musalliyan wala ghayrahu. Allah ya la'anci kunama, bata ƙyale mai sallah ba balle wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masa ruwa da gishiri, ya zuba ya shafa a gurin, ya karanta waɗannan surori guda uku. Ya karanta waɗannan surori guda uku yana shafawa a gurin. Wannan yana nuna maka falalar su waɗannan surori. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman tsari da waɗannan surori saboda abubuwan da suka kunsa na ma'anoni manya-manya. Abinda duk mutum zai karanta tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshen shi zai ci karo da tauhidi da bayanin wane ne Allah da sifofinsa da ayyukansa, sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Zai ga girmansa da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaɗaita da shi, har lokacin da zai zo kan Suratul Ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad. A lokacin Suratul Ikhlas kamar tana takaita masa, wato kamar ana baka abin nan khatima ne na duk abin da ya riga ya gabata, kamar an dunkule maka abin da ya gabata na tauhidi ne aka sa maka a cikin wannan sura. Kamar ka zo ƙarshen karatunka na Alkur'ani, to ga dunkulallen abin da duk ka biyo ta kansa lokacin da kake karanta Alkur'ani na tauhidi, na kaɗaita Allah subhanahu wataala. Qul huwallahu ahad, wadda ta yi nuni zuwa ga kaɗaitar Ubangiji subhanahu wataala cikin komai, kaɗaitarsa a cikin sunayensa, kaɗaitarsa a cikin ayyukansa, sannan kuma tabbatar da cewa babu mai biyan buƙata sama wato sai shi. Shine Allahu Samad, shine wanda yake da cikakkiyar wadata, baya da buƙata zuwa ga komai, baya da buƙata zuwa ga kowa, amma kuma komai da kowa yana bukatarsa. Shine As-Samad. As-Samad shine wanda ake nufi da bukatu. Kowa yana da buƙata a wajensa, amma Allah subhanahu wataala baya da buƙata a gurin kowa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna kamalarsa da wadatuwarsa ga barin komai, lam yalid wa lam yulad. Domin bukatarsa zuwa ga a haife shi ko kuma ya haifa, to yana nuna nakasa. Ubangiji ya tawaye daga dukkan wata nakasa.
Babu wata nakasa, yana da kamalar zatinsa, yana da kamalar aikinsa, baya da ajizi, baya da gazawa ta kowace nahiya. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba shi da wani wanda yake tamkarsa, wanda yake kini da shi, wanda za su yi daidai a sunayensa ko a sifofinsa ko a ayyukansa. Don haka ya kaɗaita da komai. To kaga wannan sura za ka ga kusan duk abin da kake buƙata a tauhidi ta haɗo maka shi. Saboda haka ta zama ɗaya daga cikin waɗannan surori da ake buƙatar karanta su lokacin da ka zo kwanciya. Qul a'udhu bi rabbil falaq, Ubangiji subhanahu wataala yana karantar da mutane su nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga al-makhluqatu shirira, duk abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta waɗanda suke ɗauke da sharri da cutarwa, da kuma lokuta da su ma suke zuwa da sharri, da wasu ayyuka waɗanda suke na sharri ne. Al-makhluqat wal a'mal ko wal a'mal wal ahwal, dukkan wani abin da yake na sharri ne, Allah yana koyar da kai ka nemi tsari daga gare shi. Don haka ya koyar da kai ka nemi tsari daga abin ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala, wanda shine Rabbul Falaq, shine ubangijin ko ce halitta, faliqul isbah, faliqul habbi wan nawa, shine wanda ya halicci komai da kake gani, ya halicci ƙwaya, ya halicci dan ƙwallon dabino, ya halicci abin hasken asuba. Wala a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin dukkan wani mahaluki, duk wani abin da yake halitta ce ta Ubangiji kuma yana kunshe da sharri, to Allah kai ne mahaliccinsa, ka tsare daga sharrinsa. Shine min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, da sharrin dare lokacin da ya rufe da duhunsa, domin a lokacin ne masu ƙoƙarin yin ta'adi da cutarwa da abin da suke fitowa don su fake a cikin duhun dare su yi barna. To Ubangiji, kai ka halicci dare, kai ka san halin da suke ciki, don haka ka tsare ne daga sharrin su. Shawa ka kaga lokaci ne amma yana kunshe da wasu abubuwa na cutarwa, saboda haka bawa yake neman ubangijin wannan dare ya tsare shi daga sharrin da yake kunshe cikinsa. Wa min sharrin naffathati fil uqad, da sharrin mata masu tofi, abin nan, masu sihiri suna tufawa a cikin abin nan, a cikin kulle-kulle. Saboda haka duk wasu wanda za su yi sihiri sun shiga nan, sawa'un na mace ce ko namiji ne, ko annaffasat an nufin al'anfusun naffasat. Saboda haka ba ana nufin mace ba, ana nufin dukkan wasu masu sihiri, kamar yadda malamai suka ce an fi ranjayar da fassara al'anfusun naffasat ba al-nisa'un naffasat ba, ana nufin rayuka na wasu mutane masu tofi a cikin sihiri, masu tofi a cikin kulle-kulle duniyar sihiri. Saboda haka neman tsari ne daga dukkan wani mugu da ya ɗauki tsafi, wani makami ne ya cuta da shi. Sannan wa min sharri hasidin idza hasad, da sharrin mai hasada idan yayi hasada, domin hasadarsa tana cutarwa ne yayin da yayi ta. Yana iya zama mai hasada ne amma an bai wa kowa hasada ba za cuce ka ba, amma lokacin da zuciyar shi ta tunuko da hasadar, to a lokacin ne wannan kibiyar hasadar takan iya samun mutumin da bai samu katanga da kariya daga Ubangiji ba. Haka nan ita ma qul a'udhu rabbin nas, za mu ga ita ma tana kira, tana koyar da neman tsari da ubangijin mutane ko ubangijin halittu duka daga mafi girman sharri ko masharranci, wanda dukkan wani sharri daga shi yake fitowa, shine shaidan. Shine qul a'udhu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, wanda wannan sifofi ne na Ubangiji da yake nuna gamewar ikonsa gaba ɗaya. Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi shine shaidan, wanda yake boyewa yayin da ya aka ambaci sunan Allah to zai gudu. Allazi waswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, wanda yake waswasi a cikin kirajen mutane, na aljanu ne ko na mutane ne. Saboda haka kaga surorin guda uku duka za mu sun ƙunshi manya-manyan ma'anoni da idan mutum ya karanta su to babu shakka ya zo da abubuwa waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi kariya a dalilin su. Allah subhanahu wata'ala ka ƙara ba mu kariya. Za mu tsaya a nan, abinda muka yi na daidai Ubangiji ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.